Ike, fitacciyar 'yar wasannin fina-finan Nollywood, ta kasa ɓoye farin cikinta yayin da ta cika burinta a rayuwa na kammala karatunta daga Harvard Business School da ke ƙasar Turai. Ta bayyana farin cikinta ne ta hanyar amfani da shafin sadarwarta ta Instagram, inda ta ɗaura hotonta tana riƙe da takardar shaidar kammala makarantar. Jarumin fina-finan Kannywood Bello, wadda aka fi sani da General BMB, ya wallafa a shafinsa na sada zumunta ta Instagram kan 'yancin iyaye ga yaransu da kuma yadda iyaye za su tarbiyyantar da yaransu, yayin da ya yi ɗamarar yaransa Hassan da Husaina kamar yadda iyaye mata ke yi. Allah ya albarkaci Kylie Jenner tare da saurayinta Travis Scott da haihuwar ɗiya mace. Kylie Jenner, 'yar shekara 20, wadda ta shahara a cikin mata masu bayyana duniya yanayin rayuwarsu, ta yi amfani da kafar sada zumuntanta ta Twitter wajen bayyana duniya farin cikinta da kuma neman afuwarsu kan rashin kawo musu daki-daki yadda ta ɗauki cikin har ta haihu. Ta bayyana wata rahoto mai tsawo a shafinta ta Twitter da ke nuni ga yadda ta haifi ɗiyarta. West Ham United ta kori mai tantance mata sababbin 'yan wasan ƙwallo Tony Harry a bisa ga dalilin ya yi amfani da munanan kalamu wa 'yan wasan ƙwallon Afirka masu baƙaƙen fata. Mai magana da yawun 'yan wasan ƙwallon West Ham ya bayyana cewa an ɗauki wannan matakin ne domin hana ɗabi'ar zagin 'yan wasan ƙwallon Afirka masu baƙaƙen fata.